نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya haɗa mu wannan masallacin na markazin da'awa don ci gaba da karatun da muka saba a cikin wannan littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Muna cikin wannan littafi mai albarka a cikin Kitabus Salah, littafin da yake bayani akan sallah. Sai ya fara muna da babu auqatus sala, babu da yake zantawa akan lokutan sallah. Kasancewa ita sallah Allah subhanahu ta'ala da ya shar'anta ta, ya wajabta ta akan mutane, to akwai lokuta wadda ya zaba mata, akwai lokutan da ake yin ta. Idan ba su shigo ba ko ba su shiga ba, mutum ba zai yi sallar ba. Mutum idan ya yi ta kafin lokacinta babu sallar shi, idan ya yi ta kuma bayan lokacin ya hita haka babu sallar tashi, sai dai ya yi ta akan lokacinta. To shine ya kawo mana babin da yake zantawa ko da hadisai da suke zanta akan mi lokutan sallah. Mun karanta hadisai na farko wanda suka zanta muna akan lokutan sallah, kowace sallah da lokacinta, lokacin muhtari da daruri, duk hadisai sun bayyana su. Kowace sallah tana da lokutan ta guda biyu, akwai muhtari zaɓaɓɓe kuma akwai daruri. Yau da za mu tashi akan mi bima tudraku salatu fil waqti, da mai mutum zai samu sallah a lokacin, shin da kabbara ko da ruku'i, shine manufar tashi. Haka ya bawwaba ma wannan babin. Ya za a yi mutum ya samu sallah a lokacinta, ta wani hanya kuma ta wani aiki? To wannan hadisi zai bayyana mana shi da saɓanin malama akan haka. Hadisin na 11 kenan a wannan babin, yake cewa an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man adraka min as-subhi rak'atan qabla an tatlu'a ash-shamsu faqad adraka as-subh, ومن أدرك ركعة من العصر قبل أن تغرب الشمس فقد أدرك العصر. متفق عليه. ولمسلم عن عائشة نحوه وقال سجدة بدل ركعة، ثم قال والسجدة إنما هي ركعة. أنكر أن حديث دقى أبو هريرة رضي الله عنه ودي يا شهر دا كنية تاش سنانس عبد الرحمن بن صخر الدوسي، yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa qala man adraka min as-subh rak'atan, duk wanda ya samu daga sallah asuba ko a cikin sallah asuba raka'a ɗaya, ya samu raka'a ɗaya qabla an tatlu ash-shamsu, kahin fitowar rana, kahin rana ta kullo ta fito, faqad adraka as-subh, haƙiƙan ya samu, ya dace da lokacin asuba, ya dace da mi lokacin sallan asuba, ya samu ladan da wancan wanda yi harkon lokacinta za a bashi, shi ma haka za a bashi. Ya dace da mi da lokacin sallar asuba kahin da rana ta hito, ko da raka ɗaya ka samu, to ka samu ka yi ta a lokacinta, ba za a kama ka da laifi ba akan haka, tunda ka yi sallah a lokaci. Ba ka shiga a cikin fawailu lil musallin allazina hum an salatihim sahun, ba ka shiga cikin wannan aya. Ka samu sallah asuba kafin lokacin ta hita, tunda lokacin sallah asuba ai Daga ketowar alfajiri nan da muka karanta hadisai wanda suka gabata har zuwa fitowar mi rana, amma duk lokacinta ne. Har ma malamai suke saɓani a cikin mi wani yahi falala, farkon lokacin asuba wadda ake yin ta a cikin duhu yayi falala ko lokacin asuba wadda ya ɗan waye rana ta kusa hitowa. Jumhurin malamai suka ce cewa cikin duhu yayi, saboda wannan shine aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa mutuwarsa. Amma ahnaf, mazhab al-ahnaf, sai suka ce a isfirari yayi, a bar har lokacin ya bayyana ko safiya ta waye su tokanan ayi sallah asuba. Su waje ahnaf ne, kuma wannan zance ne mai rauni. To duk wanda ya samu raka'a ɗaya kahin rana ta hito, to haƙiƙan ya samu sallah asuba. Raka'a ɗaya kahin rana ta hito, ba za ka gane haka ba. Misali idan ka kabarta, mutum ne ya tashi ya farka da barci sai ya kabarta, sai rana ta hito, ya samu sallah asuba ko bai samu ba? Kabarta yi ha, kabara yi, bai ruku'i ba, bai samu ba.
In an dibi hadisin bai samu ba, tunda bai yi raka'a guda ba.
Ya za mu zo akan wannan saɓanin. Kabbara kawai ya ce Allahu akbar, ga rana ta bullo fut ta hito, kaga bai samu sallah asuba ba, bai samu lokaci, bai dace da lokacin sallah asuba ba, ba za a ba shi wancan ladan ba. Amma raka'a, kabbara da ruku'i da sujud. Amma idan ya kabbara yayi ruku'i, yana cikin subhana rabbil azim, subhana rabbil azim ko sai rana ta hito, kun ga ya samu, ya dace da lokacin sallah asuba, za a ba shi lada sallah asuba kenan. Shine ma'ana hadisin. Sai ya ce wa man adraka raka'atan min al-asr, duk wanda ya samu raka'a ɗaya tak daga sallar la'asar qabla an taghruba ash-shamsu, kahin faɗuwan rana, faqad adraka al-asr, haƙiƙan ya samu ladan sallar la'asar. Dama sallar la'asar ai lokacinta daga inuwan mutum ya zama daidansa misali har zuwa faɗuwan rana, lokacin al'asar ya wuce har zuwa faɗuwan mi rana. Wannan shi ne lokacin sallar la'asar kenan. Kahin faɗuwan rana idan mutum ya samu raka'a ɗaya tak, ya samu ladan sallar la'asar. Muttafaqun alayh. Sai ya ce wani muslimin an Aisha nahwuhu wa qala, Muslim ma ya rawaito wannan hadisin wa daga Aisha radiyallahu anha. Wa qala sajdatan, duk wanda ya samu sajida guda ɗaya tak badala raka'atan, shi bai kawo raka'a ba. Ruwa ta Bukhari ita ta kawo raka'atan, shi kuma sajdatan ya kawo. Summa qala, amma dai ya fassara sajda, ya ce was-sajdatu innama hiya raka'atu, ita sujud kan ita shi raka'a. Duk wanda ya samu raka'a ɗaya ai ya samu sujuda ko? Duk wanda ya samu sujud ya samu mi? Ya samu raka'a. Za mu zo akan zantotuka mana malamai. Malik fil hadisaini dalilun ala anna salat as-subh tudraku bi idraki raka'a min waqtiha qabla an tatlu'a ash-shams. Dalili na akan cewa mutum idan ya samu raka'a ɗaya tak daga sallah asuba kafin fitowar rana, hakikan ya samu sallah asuba, ya dace da lokacin mi sallah asuba. Wa anna al-asra, ita ma sallar la'asar tudrak bi idraki raka'atan, ana samun ta ne ko ladanta ko falalanta idan mutum ya samu raka'a kafin faduwan rana. Wa takunu sala ada'an, amma malaman fiqh suna ce sala ada wa qada. Sallan da aka yi ta a lokacin ta ake ce mata ada, sallan da aka yi ta bayan lokaci sai a ce qada, ramko ne kai. Yanzu nan ba ramko ba ne kai, kahin da rana ta hito ko kahin rana ta faɗi, wannan ba ramko ba ne kai ba, ka yi ta ne a lokacinta, ka sami sallar, ba qada ba ne, ba ramko ba ne kai. Sai yake cewa haza min fadlillah ta'ala, wannan yana daga cikin fadlillah Allah subhanahu ta'ala. Wa yadullu lizalika hadith Abi Huraira, hadith Abi Huraira shaida ne akan haka. Yake cewa qala man adraka rak'atan min as-salati faqad adraka as-salah. Duk wanda ya samu raka'a ɗaya daga sallah, haƙiƙan ya samu ladan sallah, ya samu sallah. Kana shigowa ne sai ka samu liman a ƙarshen raka'a ta ƙarshe kenan, ta uku misali a sallar magriba, Sai kai kabbara kai ka bi shi. Yanzu ka samu ladan sallah ko baka samu ba? Za a lissa ka samu, amma idan baka samu raka'a ba, baka samu ladan sallah ba.
Sadiqun suka ce da
Eh, ba san cin sabanin ba, mafi inganci kawai.
Ah, okay.
Mafi inganci.
Kenan
Na'am, baka samu ba, baka samu ladan sallah ba.
Kenan da kaga wasu suna jami'i sai ka sallame nan sai ka.
Eh, haka wasu malamai suka ci. Da kaga wani suna sun gina, da ka shigo masallaci ka isko liman cikin tahiyya, kaga wani sun gina sallah, ka bi su, ka bi ta su, ka bar wannan ta liman, ta liman ta wuce ka, baka same ta ba. Gwamma ka biyo wancan jama'a na biyun.
Allah ya kara ma malam.
Na'am.
Wayansu cewa suke yi kamar ka samu albarkar sallah. Sabani ya
A niyya ka samu niyya, ladan niyya za a baka, amma ladan sallah baka same ta ba, kaman tamkar ka sallah kai kaɗai ne, lada guda ɗaya tak za a baka.
Ikon Allah.
Shi ne mafi inganci.
Ilimi malam. Gaskiya ba ra'ayi ba.
Na'am. Sai shi haza nassun amun fi jami'i suwar idraki raka'a min as-sala. Wannan nassi am ne, ya hada komai. Fi jami'i suwar idraki raka'a min as-sala, cikin gaba ɗayan fuskokin samun raka'a daga cikin sallah, sawa'un akana idraki jama'a ko ma jama'a ne na masallaci, idan ka samu raka'a ka dace da mi ladan sallah, idan baka samu ba baka dace da ladan sallah ba, ko ma da jama'a ne. Am idraku waqt, ko riska wannan samun lokacin, ko lokaci ko jami'i, duk ɗaya ne. An gane zancen? Ko lokacin ko jami'i. Lokacin sallah asuba kafin rana ta fito, idan ka samu raka'a ɗaya tak, tamkar ka samu ni sallah asuba, za a baka ladan daidai. Idan 20 za a baka, 20 za a baka misali. Amma idan kuma ka rana ta fito kuma shikenan, ladan naka ya tafi. To haka nan jama'a, idan ka shigo liman yana sallah ka samu raka'a ɗaya tak, to ka samu ladan sallan gaba ɗaya, kamar tun farko har ƙarshe da kai aka yi ta misali. Amma idan baka samu raka'an ba shikenan, baka da wannan ladan, gara na ta wuce ka.
Ya tarbiyya.
Na'am, ya ce wa anhu aidan qala qala Rasul sallallahu alaihi wasallam idza adraka ahadukum sajdatan min salati al-asr. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce idan ɗayan ku ya samu sajda guda ɗaya tak daga sallar la'asar, kun ga nan ya amfani da sajda ko ba raka'a ba, sajda. Ruwayat ne suna fayyace junansu. Nan ya ce sajdatan min salati al-asr, daga sallar la'asar, qabla an taghruba ash-shamsu, kahin rana ta faɗi, falitumma salatuhu, ya cika sallar tashi. Wa idza adraka sajdatan min salati as-subh qabla an tatlu ash-shams falitumma salatuhu. ما لك ومفهوم الحديث أن من أدرك أقل من ركعة ثم طلعت عليه الشمس أو غربت عليه أنه لا يكون مدركا للوقت. Wadda bai samu raka'a ba, kabbara ce kawai ya samu, rana ta hito ko rana ta faɗi, ba a lissafa shi kuma da sun samu a lokacin sallah asuba ko lokacin sallah al'asar. Wa hadha qawlu Shafi'i, magana Imam Shafi'i ikhtaraha Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah yana kan wannan zancen. Ibn Taymiyyah yana kan wannan zancen. Wannan shi ne zance na farkon kenan wadda Shafi'i ya ce a kansa, kuma Ibn Taymiyyah na kansa. Duk wanda ya samu akalla bai samu raka'a ɗaya ba, to bai samu lokacin sallah asuba ko sallar la'asar kin ba, ladan ya wuce shi. Shaykh al-Islam ya bisa wannan zancen. Wal qawl sani, zancen na biyu, anna idrak al-waqt, samun lokacin asuba ko la'asar, yahsul bi idraki takbirat al-ihram, yana iya kasancewa ta hanya idan mutum ya samu kabbara kawai. Ai sabanin malamai ne ko yanzu mun zo akan sabanin, amma zai bayyana mana mafi inganci. A cikin saɓani ma akwai mai ingancin ko? Na'am. To wa'annan sai suka ta cewa duk wanda ya samu kabbara kafin rana ta haɗi ko ta bullo, to ya samu sallah, za a ba shi lada cikakke yadda ya yi ta a farkon lokacin misali. Wa hadha huwa al-mashhur an mazhab Imam Ahmad. Wannan ita ce mazhab Imam Ahmad, li'anna man adraka takbirat al-ihram adraka juz'an min al-waqt. Duk wanda ya samu kabbara ya samu wani yanki daga lokaci ko. Wa idrakul juz'u ko juz'i ka idrakil kull, idan ka samu kuma rabi kaman ka samu ne gaba ɗaya. Wannan shine fahimtar tasu, sun gina fahimtar tasu akan wannan zancen. Li'anna salata la tataba'ab, saboda sallar ita ba juz'i juz'i bace, ba a kasata.
Ba yayyanke ta. Kenan idan ka samu kabbara, ai ka samu dukanta kafin dai rana ta hito ko rana ta faɗi. Dai shi suka kafa hujja da wannan hadisi da wannan zancen. Kun gan su ba hadisi ba ne gare su, mu muna da nassi gashi nan. Su kuma sun ka tunanin su, sun yi amfani da tunanin. Amma ma da yake cewa alqawlul awwal arjahu, amma zance na farko yahi inganci. Zance na farko yahi inganci. Me zance na farko? Wanda ya samu mi raka'a ɗaya, ya samu sallah gaba ɗaya. Sai shi anna alhadisa nassun sarihun fihi mantuqun mafhuman. Hadisi ai nassi ne, sarih ne, a bayyane yake, mantuqan mafhuman. Fahimtar tashi haka take ba da, kuma haka karatun shi ma haka yake ba da. Wala yu'raf fi nusus shar' ta'liq al-idrak bi aqall min rak'atin. Malaki ce ba a ga wani nassi ba wanda ya rataye mutane akan cewa su samu sallah idan dai ba su samu raka'a ba. Aƙalla baka samu raka'a ba to baka samu sallah ba. Idan baka samu, ka samu raka'a to ka samu sallah. Ladan da yake cikin sallah za a baka, ladan da yake cikin lokacin za a baka. Wannan shi hadisi na farkon. Sai hadisi na biyu, bayanu shay'un ko shay'in min awqatin nahyi 'an salat. Wannan hadisi zai bayyana muna wa'ansu lokuta da aka keɓance an yi hani akan mi mutum ya yi sallah a cikinsu. Haramun ne ke sallah a cikin waɗannan lokutan. Za mu karanta su da saɓanin malama akan haka. Yake to an Abi Sa'id al-Khudri. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji da ido da kunne na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la salata ba'da as-subhi hatta tatlu'a ash-shamsu ولا صلاة بعد العصر حتى تغيب الشمس، متفق عليه. ولفظ مسلم لا صلاة بعد صلاة الفجر. Wannan hadisi ke ce la salata ba'da subhi, babu sallah. Shari'a ba ta shar'anta ma yin sallah bayan sallah asuba. Amma nan ya ce mana ba'da subhi, bayan asuba, bai ce ba'da salatu subhi ba. Wani bi as-subh ana amfani da shi ana ne keton wa alfajr, wani bi kuma ana nufi mi sallah asuba da kanta. Amma nan ga sallah asuba ake nihi saboda wacce ruwa ta Muslim ita ta fayyace shi. To kenan babu wace sallah wadda za ta inganta wadda shari'a ta shar'anta ma bayan sallah asuba. Da ka sallah asuba ba wace sallan da za ka yi hatta tatlu shamsu, sai ka tsaya rana ta hito. Kun ga nan ga sai ta ƙeta ma hatta tatlu shams, sai rana ta hito. Za mu karanta ƙarin bayani akan wannan hadisin a cikin fawaid kan nan dai kasancewa hatta tatlu shams, sai rana ta hito. Amma akwai hadisai wanda suka bayyana cewa in dan ma rana ta hito sai ta yi sama ko za mu zo akan shi. Amma nan ya taƙaita ma akan cewa sai rana ta hito kawai. To ba wace sallan da zake bayan sallan asuba sai ka tsaya rana ta hito, in ji wannan hadisan. Wala salata ba'da al-asr, babu wace sallan da za ta inganta bayan sallar asr hatta taghiba ash-shams, sai rana ta faɗi kenan. Muttafaqun alayhi. Wa lafaz Muslim la salata ba'da salati al-fajr, babu wace sallan bayan sallan asuba. Kun ga shi ba'da salati al-fajr nan ya ƙara fayyace ko. Ma da yake ce munasabatu zikri ahadith awqatin nahi fi bab al-mawaqit wadihatun. Me dangantaka cewa ya kawo hadisai wanda suke hani akan yin sallah a wasu lokuta? Yace abun a bayyane yake. Fa innal mu'allifa lamma zakara al-awqat al-ma'mur bis salah, shi mawallafi lokacin da ya ambato ma lokutan da suka dace a yi sallah a cikin su ko, ya ce ma kowace sallah ga lokacinta, kowace sallah ga lokacinta. Zakar al-awqat al-manhi an salah, sai ya biyo wasu hadisai wanda suke bayani akan cewa akwai lokutan da aka ma hani akan sallah. Kenan ya ambato, ya zano ma hadisai wanda suka bayyana ma lokutan sallah ko kowace sallah ga lokacinta. To sai ka ma hadisai wadda suka nuna cewa ai akwai waɗansu lokuta kuma an hana mi yin sallah a cikinsu. Wannan shine munasabatul bab a hadisul bab, shine dangantaka waɗannan hadisai ga wannan babin.
Aw liyubayyana, nabin ma da yake ce ko saboda ya bayyana ma anna fi nawafil ma laysa lahu waqtun muhaddad, ko yana so ya bayyana ma cewa cikin salloli ma na filfili akwai wanda ba a sa musu lokaci ba, ƙayyada musu lokaci ba, kowane lokaci kana iya yin su ko. To dan shi aka zo aka kama mi lokuta wanda aka hani yin sallah a cikinsu, aka ma hani, aka ma kashe da kake sallah a cikinsu. Ai na filfili ba su da lokaci, salawat ne mutlaka, salloli ne wadda a sakakku haka. Amma sallolin farillaiha suna da lokuta, an bayyana ma lokutansu, kuma da na filfili wadda ake yin su kahin sallah ko bayan sallah. Ai su ma kahin sallah ake yin su da bayan sallah, wadda ake cewa su mi rawatib ko, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salla 12 raka'atan fil layli ko fil yawmi wal layla buniya lahu baytan fil janna ko, duk wanda ya kiyaye, na'am, bana Allahu lahu ko, bana Allahu lahu baytan fil janna. Duk wanda ya kiyaye raka'a guda nawa? 12 a yini, a dare da yini kenan, to Allah subhanahu ta'ala zai gina mishi mi gida aljanna. To wa'annan ai su ma suna da lokuta, ga raka'atul fajr ko, ga sallar raka'a biyu kahin sallar azhar ko, huɗu huɗu kahin sallar azhar mun samu shidda ko, biyu ba sallar azhar mun samu takwas, biyu ba sallar magriba mun samu nawa? 10, biyu ba sallar isha'i 12. To wannan mutum idan ya kiyaye su, duk lokacin zaka kiyaye su kuma za a gina ma mi gida a aljanna. Duk lokacin ka yi su an gina ma gida a aljanna. To kun ga wa'annan lokuta gare su, amma akwai wasu sakakku ne haka salloli ba sa da lokaci kayyadadde. To dai shin malam ya zo ya bayyana ma kakka yi su a wannan lokutan, ba a yin su nafilfil. Yanzu bayan sallar azhar misali, mutum yana iya yin ta yin nafilfil, ya ta yin nafil har sallar la'asar ko nafilfil kawai yana iya yin su. Haka nan bayan sallar isha'i ya ta yin nafilfili har ke ta wami alfajr ya iya. Amma akwai lokutan da aka yi ma hani a kansu. To dan shi ma da kama wannan hadisai su bayyana ma lokutan da aka mami hani akan yin sallah. Qawluhu, ma da ya kama waɗansu fa'idodi ƙarƙashin wannan hadisin. Faɗin sa la salata, haza nafiyun, wannan nafi ake, la nafiya ake ce mata. Kori, an yi kori ne gaba ɗaya, an ce babu sallah, ba wace sallan da shari'a ta shar'anta ma a wannan lokuta, shi ne nafi kan. Haza nafi, sai ce wan nafi qad yakunu nafiyan lil wujudi. Kori yana iya kasance kori ne na abun mi ba a samu abun sam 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 sam, babu shi, sam sam babu shi, na rishi kenan. Misal, sai ka mana misali, ya ce la khaliqa illa Allah. La ai nafiya ce, tace la khaliqa illa Allah, ba wani mahallaci sai wa? Sai Allah subhanahu ta'ala. To nan kaga nafi lil wujud ne, babu wani mahallaci, babu shi sam sam, ko akwai shi ban ci Allah subhanahu ta'ala akwai wani mahallaci? Babu shi. To wannan nafi ne, kori ne gaba ɗaya akai, shine ake cewa nafi wujud. Wa qad yakun nafiyan lisihhati, wani bi kori yana kasance na inganci, ingancin abu. Zai kawo na misali shi, misal la salata bi ghairi tahara ko la salata bi ghairi tuhur. Wannan nafi sihha ne. Duk wanda zai sallah bai arwalla ba ko bai tahara ba, yana da sallah? Kaga nan an kori mi ingancin sallah. Za ka iya yin ta ko baka iya yin ta? Ka iya yin ta, amma babu ita, ba za su zama karɓaɓɓiya ba. Shine malamai suke ce nafi lisihha, san babu ita, inganci bata inganta ba wai. Wa qad yakun nafi lil kamal, kuma nafi yana iya kasance na kamala, abun bai cika ba, akwai ragowa a cikin sa. Misal la salata bi hadrati ta'am wala wa huwa yudafi'uhu al akhbathan. La salata bi hadrati ta'am, kun ga nan nafi ne, babu sallah bi hadrati ta'am, idan dai abinci ya zo to ba wace sallan da za a yi. An yi nafi, amma nafi kamal ne. Mutum ya iya sallah idan an kawo abinci ko bai iya? Eh, idan ba mazhab az-zahiri ba. Az-zahiriyya sun suka ce a'a, ba za ka yi sallah sai ka ci abincin. Su zahiriya dole sun ɗauka zahirin hadisi sun yi aiki da shi. La salata bi hadar ta'am, babu sallah. Duk wanda ya sallah idan aka kawo abinci, aka gabatar da abinci, to sallar shi babu ita. Wannan nafi lil kamal. Za ka yi sallah ne ba tare da khushu' ba, ba natsuwa a cikin sallar taka. Kaga ka samu raguwa mi Lada a cikin wannan sallah. Dan shi aka ma hani akan wannan sallah. Dan shi ma a cikin littafi ke ala ahadil qawlaini, akan ɗaya daga cikin maganganu guda biyu. Saboda la salata bi hadar ta'am, wani suka ce eh nafi lil kamal ne, wani suka ce nafi lis sihha kamar zahiriya suka ce a'a, idan ma ka yi sallah, sallah ka babu ita sam sam, saboda hadisin nan. La imana liman la amanata lah. Ma la ya ƙara kawo mana misali na nafil kamal. La imana liman la amanata lah, bai da imani ga wanda bai da amana. Duk wanda bai da amana bai da imani. To wannan imani, asalin imani an yi korin ko kamalan na imani, ba asalin imani ba ne ba ko. La imana liman la amanata lah, duk wanda bai da amana, bai da rukun amana, to ba imani tare shi. To wannan an yi kori ne mi kamalul iman, cikakken imani kenan. Bai da cikakken imani, imani ragagge ne ko mai rauni ne, ragaggen imani gari. Yace wan nafi fi hadith bab laysa nafi lil wujud, amma a hadisin babi ba nafi ba ne lil wujudi, li'anna qad tujad salah fi hazain waqtayn, tana yi wa a samu wace sallah wadda za a yi yinta a wannan lokutan ko kamar wace sallah, sallah ta ramko, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man nama an salah aw nasiyaha ha falyusalliha idza zakaraha. Duk wanda ya barci akan sallah ko mantuwa ce yayi bai yi ta ba, to yaushe zai sallan nan? Ya sallace ta idan ya tuno ta. Yanzu mutum ne yammanci sallar isha'i, bayan sallar asuba sai ya tuno da bai yi sallar isha'i ba, ya zai? Yau kuma wannan hadisi ya ce la salata ba'da subhi, kaga ba nafi lil wujudi ba ne ake ni, nafi lis sihha ne. Wannan zawatul asbab ne, wannan kuma dole ne sai sun shiga, banda su a cikin wannan zancen, banda irin wannan sallolin. Za mu zo akan su can hadisi na gaba insha Allah. Fa'ida wannan hadisi, maliki shi al hadisi dalil ala anna nahya عن الصلاة بعد الفجر صلاة الفجر يمتد حتى تطلع الشمس وترتفع. Shi hanin da aka ma akan sallah bayan sallah asuba zai miƙe ni har zuwa ga fitowar rana kuma ta yi tsayi, ta tsaya, ta yi sama kenan ko ba hitowar ta ba ne ake so ba. Idan ta hito ma akwai hani akan wannan abu saboda waɗansu hadisai ko, amma ta hito kuma idan ta hito ma sai ta ɗaga ko sai ta ɗaga sama. Za mu zo akan wannan abu. Yace haza qawlu jumhur min al-hanifiyya wal maliki wal Hanabila wa aksar shafi'iyya, yawancin malaman sun ta akan sa. Wannan hani kenan miƙewa ne zai daga sallar asuba har zuwa hitowar mi rana. Idan ta hito ma har ta tashi sama, ta ɗaga sama, ta ɗaga sama. Da shi wannan zance na jamhurin malamai, yawancin malamai sun ta akan sa. Walahum adillatun ukhra min hadith Uqba, hadith Uqba wanda zai zo a can gaba za mu karanta shi. Yace wa qala ba'd shafi'iyya inna an-nahya, amma wasu daga cikin shafi'iyya suka ce inna nahya yazul idza tala'a qursu shams bi kamalihi. Hanin da aka ma akan sallah bayan sallah asuba yana gushewa ne idan rana ta hito kawai. Kaga rana ta hito ko ta bullo, ba ta yi sama ba. Wanda inji shafi'iyya, inji wasu shafi'iyya, duk da cewa zancen su ai mai rauni ne ko, walau lam tartafi, suka ce koma da ba daga ba. Akhazan bil ahadith allati ja'alat ghayat an-nahy fiha tulu'u shams, sun dogara ne da wannan hadisin, wannan hadisin ba su haɗa shi da wancan hadisi wanda za mu karanta shi a gaba ba. Malaka shi was sahih al-awwal, amma zance mafi inganci shine zance na farko. Idan ma ta hito ba baka dama ka yi sallah ba sai ta yi sama ko. Me yasa shi? Li'anna al-ahadith al-irtifa' adallu ala al-murad, saboda hadisi wanda suke nuna cewa idan ma ta hito sai ta yi sama ta daga sun yi dacewa, sun yi inganci. Wa awdahu fil maqsud, kuma sun yi zama a hili, wai sun yi bayyana a hili. Wa fiya ziyadatu ilmin ala ma fi al-ahadith ukhra, kuma akwai ƙarin ilimi, sun fayyace wannan hadisin. Wannan hadisi mu karanta shi ko gani. Yace la salata ba'da subhi hatta tatlu'a ash-shamsu, nan ya tsaya kau sai rana ta hito kenan. Idan rana ta hito an baka dama ke sallah ko, amma akwai wasu hadisai wanda suka kayyade wannan hadisi, Suka ƙara bayyana shi, suka ce idan ma ta hito sai ta yi sama ta yi da romo. Za mu karanta su ga suna yake shi, lakin ma miqdaru irtifa, matsayin wannan daga ta daga sama, miye matsayin nashi, ya za a kaddara shi wai? Warada fi hadis Abi Umama, ya zo a cikin hadis Abi Umama al-Bahili, hatta tartafi'a qaida rumhin, sai rana ta taso tamkar mi rumh, tsayin mashi ko tsayin mashi, mashi yake hannuna haka ko ya wuce ya yi ko yawa ya wuce ko ya ke haka biyu. Metar nawa ne mashi? Mu kilga 3 metar ne ko metar 1.5. To sai rana ta tashi ta metar 1.5. Wa fi hadis Amr bin Ambasa ko Abasa, fa idza irtafa'at qaid rumhin aw rumhaini fa salli. Idan rana ta hito ta daga tamkar mi mashi ko dai mashi guda biyu, tsayin mashi biyu, rumhaini, to ka yi sallah, an baka damar yin sallah. Sai ce wa rumh yakhtalif fi at-tul wal qasr, shi mashi ya danganta, wani mashi tsayi gare shi, wani kuma gajere ne ko. Amma wa qad qaddarahu ba'd ulama bi sittati azru'in, wasu malamai sun kilga shi mashi sun saita shi ne akan mi zira'i guda 6, metar 3 kenan, metar 3 ne, zira'i 6 metar 3. Na'am na'am. Wa ba'dhum bi sab'atin, wa sun ce zira'i 7, wa ba'dhum bi salasatin, wa suka ce zira'i 3. Wa fil maqayis al mu'asara qaddarahu ba'dhum bi metrin, wa an su kuma a wannan zaman sai sun kaddara mashin metar 1, tsayin metar 1. Wa ba'dhum bi metrayn, wa an su kuma sun ce metar guda 2. Wa ba'dhum bi salasa, amma shi wa qad itfa bi hawali 16 daqiqa. Amma idan a lokuta ne zamu maida lokaci kenan, zamu ba rana lokaci minti 12 har zuwa 15. Wasu malamai suka ce minti 15, a bata minti 15 kenan, da rana ta hito ba za ka yi sallah ba. Wannan yana iya kasancewa ne ga wanda ya yi sallah asuba sai ya zama a masallaci, misali ya zauna a masallaci. To wannan idan zai sallah, yaushe zai sallah? Sai ya tsaya rana ta hito. Idan ƙarfe 6 za ta hito, take hitowa, kagan sai ya tsaya har ƙarfe 6 da minti 15, ya ƙara akan ƙarfe 6 minti 15 sai ya sallar shi. Kuma da wanda suke sallar idi misali tun da sahi sallar idi a wasu garuruwa tun da sahi ake sallar idi, ba kamar mu bane ba sai ƙarfe 9. Wannan gwamnati ya kawo mana wannan abubuwan, ba ta lokaci da ya kamata tun ƙarfe 7, tun ƙarfe 6 an ji an yi sallah, sallar idi ko sallar layya misali, an watse kowa ya shiga sha'aninsa. Ƙarfe 6 da minti 15 ka je ka sallah, idan ka zo me ba za ka yi ba? Duk ayyukan ka za ka himidi ka ida gashi da komai, lokacin hutunka ne, hutawa ne za ka ci nama kawai. Amma yanzu sai ƙarfe 9, tara ma sai 10 ma wani bi, kahin ma ka zo gida ƙarfe 10 ta yi, kahin ka ɗauka rago ka ja rago ka hidda shi ma a je a yanka shi 10:30 ko 10:40 ta yi. Ka gani bana kuma akwai zahi kuma, ka gani ba fahimta ba shi ta malamai wadda suka kawo, fahimta shi ta gwamnati kawai. Shi gwamnati na so ya kwanta ya huta sai ƙarfe 9 ya tashi, ko a kawo mishi ziyara, wa'an suna ta kawo ziyara, wannan shine ke so. Sai an kawo ziyara, an kawo wannan abubuwan tukunan sai a tashi a yi sallah. To a Madina wani bi ko Makka da ka yi sallah asuba nan za ka zamna wajen da ka yi sallah ba za ka tashi ba. Idan ka tashi kuwa wani ya zo ya mamaye wajen, kuma ba za ka samu wuri ba a cikin masallacin. Da ka an sallamce sallah asuba shikenan za a zauna har liman ya zo. Da liman ya zo ƙarfe 6 da minti 15 shikenan an kabarta sallah. Kaga wannan ya hi dacewa. Na'am, kenan malamai sun kaddara wannan lokaci ne zuwa mi fitowar rana idan ta yi sama da minti 15. Ɗauka wannan ƙaidin kawai shi ya hima. To a lokacin an baka damar yin sallah, amma tun sallah asuba idan aka sallamce ba baka da shari'a ba ta baka damar yin sallah ba sai rana ta hito. Idan ta hito ma ta yi sama tamkar minti 15.
Malaka ce wa warada fi sunnati ta'lilun nahi an salati waqt tulu'i shamsi. Ya zo a cikin hadisai. Me yasa, me illan cewa an yi hani akan salloli a wannan lokutan? A wannan lokutan. Bi anna shamsa tatlu wa taghru fi bayna qarnay shaytan. Saboda ita rana tana hitowa ne kuma tana faɗuwa tsakanin mi ƙahonnin shaiɗan. Idan za ta hito, shaiɗan zai zo da ƙahonnin nashi ya saka su tsakanin ranan, sai ta hito. Kamar bauta ta ma rana yake, ko yana ta yi jingina ga ranan don masu bauta ta ma rana su bauta ta mishi. Shi ake bauta ta ma, ba rana ake bauta ta ma. To don shi aka ma wannan hani. Na farkon kenan, shaidani zai kawo ƙahonnin shi ya kafa ga ranan, ƙasan rana misali, sai ta hito. Kuma a lokacin akwai wanda suke tsaye, da ta hito sai su mata mi, su bautata mata. In ma sallah su ne, in ma su suke mata ko ma me suke mata, Allah a'lam. Akwai wanda suke bautata ma rana, wadda Allah subhanahu wa ta'ala tuntuni ya yi hani akan wannan ko, wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar, sai ce la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Wa min ayati, yana daga cikin alamomin cewa akwai kasancewa Allah subhanahu wa ta'ala, akwai sa ba shakku. Me? Al-lailu wan nahar, dare da rana. Halittan dare da rana ta ishe ka cewa akwai wanda yi su, wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce wa shamsu wal qamar, halittan rana da wata. Sai ce la tasjudu lish-shamsi, kakku sake kuma rana sujuda, ku bautata mata kenan, ko kuma wata sujuda, ko ku bautata mata. Sai ce wasjudu lillah, amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala bauta shi kadai, wanda shine mahallicin su. To akwai wanda suke bautata ma rana a lokacin. To dan shi illa ta nahi, dan shi ma da ke cewa warada fi sunnah ta'lil nahi an salati waqt tulu'i ash-shams wa waqt al-ghurubi bi anna ash-shamsa tatlu wa taghrub bayna qarnay shaytan. Farkon sababin kenan, cewa rana tana hitowa ne tsakanin mi ƙahonnu guda biyu na shaidani ko, wa annahu hina idhin yasjudu laha al-kuffar, a lokacin kafirai suke te suna bautata mata. Dan shi Ibn Taymiyyah yake ce idan ka ga ana bautata ma abu, to ba wannan abun ba ne ake bautata ma, shaidani ne ake bautata ma. Shaidan yana kusa, ko kabari ake bautata ma, to shaidan ya zo ya kwanta a wajen, shi ake ma bautai. Ko itaciya shi kaga ana bautata ma, akwai shaidan a ciki. Idan ka ɗauko tarihin Sullat da Uzza, duk haka ne. Manat ce ko ɗaya daga cikin Manat, ko in ma Manat wadda Khalid bin Walid ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike Khalid bin Walid ya rusar da ita. Da ya je ya rusa ta ko itaciya ce kawai, ya je ya karya itaciya. Da ya dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce har yanzu ba kashe wannan ba, abun bauta har yanzu ba kashe shi ba. Su mutane sun yi tsammani itaciya ce suke bauta, ashe aljanna ce take ciki wajen, take wajen. Koma Khalid bin Walid ka je ka kashe ta, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya koma kawai ya iske ta mace ce, mace tana ihu a wajen, sai balle mata wuya. Aljanna kenan wadda ake bautata ma, ita ce Manat kin. To duk abun da kaga ana bautata mai, haƙiƙan aljanni ake bautata ma, ba shi ba ne ake bautata ma. Aljanni zai zo ya dukufa a wajen ana bautata mishi. To shi ne illan cewa an yi hani, an ma hani ke yi sallah bayan sallah asuba har zuwa mi fitowar rana. Kun gani an ma hani tun sallah asuba fa. Me yasa aka ma wannan hani? Saddun lizari'a, saboda a hana ka mi, a taushe kofan zuwa ga shirka. Tsakanin sallah asuba zuwa fitowar rana ai akwai lokaci, awa 1 da wani abu. Amma tun lokaci aka ce ba kakka yi sallah, kakka sake sallah, tunda idan aka shar'anta ma mutane yin sallah, to wani za su kama yin sallah har fitowa mi ranar wadda shaitan bauta ta mata aiki misali.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yanzu misali wanda ya makara, duk da an ce lokacin da ya tashi shine zai yi sallah. To yanzu gashi nan ranan kuyi tana kallon shi ga ta masa. To bari za a yi sai ta haye haura yi.
Wannan zawatul asbab ake ce musu. Idan zawatul asbab ne, malamai ba sa su a ciki ba. Za mu zo akan zawatul asbab yanzu ba da nisa ba, insha Allah.
Sha.
Za mu tattauna akan su. Idan shari'a ba ta shar'anta ma ba yin sallah a wannan lokutan, yanzu shi zaka ga, zaka fahimta abu.
Abun fahimta kenan, shari'a ba ta kawo wace wa'an salloli bayan sallar asuba ba cewa a yi su, amma idan ta kama yin su za a yi ko ba a yin su, za mu zo a kan shi ne, za mu zo a kansa.
Insha Allah. Malam, akwai wani hadisi
Na'am.
la salata ba'da tulu'il fajr illa salatu
Eh na'am. Illa rak'atay fajr ba'd tulu fajr ko za mu zo akan cikin zawatul asbab, za mu zo akan hadisa ya cikin zawatul asbab. Wani ba'd tulu' al-fajr ne, ba ba'd salatu subh ba ne. Awqat an-nahy 'an as-salah wa dafn al-mayyit. Wannan hadisi zai mana bayani akan lokuta, waɗansu lokuta kenan. Can ya bayyana lokuta guda biyu ko? Lokacin na sallar asuba, bayan sallar asuba har zuwa fitowar rana misali, da bayan sallar la'asar har zuwa mi faɗuwan rana. To nan ma zai ƙara bayyana mana waɗansu lokuta wadda aka hani akan yin sallah a cikinsu, kuma sai muna ƙari wa dafin mayyiti, da abun ne gawa a wajen mamaci kenan, wanda ya mutu ba abun ne shi a wannan lokutan. Sai ya ce walahu an Uqba bin Amir, an karɓo hadisin daga Uqba bin Amir radiyallahu anhu, yake cewa thalasu sa'atin kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusalliya fihinna. Akwai lokuta guda uku wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana muna hani akan cewa mu yi sallah a cikin su, in ji Uqba bin Amir. Wa an naqbura fihinna mutana, kuma hakanan yana muna hani cewa mu binne mamutanmu a ciki a wannan lokutan. Duk wanda ya mutu ba a binne shi a wannan lokacin, sai da a tsaya lokacin ya gitta ya wuce, sai a ji a binne shi. Na farkon lokacin farko, hina tatlu'u shamsu bazighatan hatta tartafi'a, lokacin da rana za ta hito ta kullo ko bazighatan, ga ta nan ta kullo, hatta tartafi'a, sai ta daga. Kun ga wannan hadisi ma ƙari hatta tartafi'a ko? Wancan hadisi ai babu hatta tartafi'a, babu wannan zancen. Dan shi albabu idza lam yujma la yufham. Hadisai idan ba a dunkula su waje guda ba a gane su. Idan ka ce ka yi aiki da wancan hadisin za ka buga gihi, za ka yi aiki ne akan kuskure. Amma wannan hadisi ce hatta tartafi'a, sai rana ta yi ta ɗaga ko. Sai ce wa hina yaqumu qa'imu az-zahirati hatta tazula ash-shams, kuma lokacin rana za ta tsaya tsakiyan sama, shine qa'imu az-zahira, saboda lokacin zahi ne za a yi, shine qa'imu az-zahira kan hatta tazula ash-shams, sai rana ta yi zawali. Idan ta sa tsakiyan sama ɗan mintuna malamai suka ce take tana ba ta minti 2 haka, waɗansu sun ce minti 1 ma take ta wuce, da sauri take wuce nan da nan ta gitta. To a lokacin haramun ne mutum ya sallah, ba ta jima, za mu zo a kansa. Wa hina tatadayyafu ash-shamsu lil ghurub, lokacin na uku shine lokacin da rana za ta faɗi kenan, za ta faɗi, ta zo faɗuwa, to haramun ne mutum ya yi sallah a wannan lokacin, ko abu ne gawa a wannan lokutan guda uku ko. Na farkon shine mi lokacin rana za ta hito ko sai ta ɗaga ko. Na biyun ha lokacin take sakiya ko hatta ta zo sai ta go, sai ta karkace ko sai ta zawali. Wa hina tatadayyafu ash-shamsu lil ghurub, na ukun shine idan za ta zo za ta faɗi kenan, kana ganin faɗuwar rana a lokacin ba a yi sallah. Sai ce wal hukm sani inda Shafi'i min hina, zance na biyu shine hukum sani wajen Shafi'i ya kawo min hina. Me hukum na biyu? Doka ta biyu mice ce, shine hukum kyan. Doka ta biyu mice ce? Hina wa hina yaqumu qa'im az-zahira, idan ta tsaya sakiyan sama ko. Shafi'i sai ce min hina, ya ƙara min shi a Musnad Shafi'i. Imam Shafi'i yana da littafi Musnad ake ce, idan ka koma a Musnad sai ya kawo ka min wadda anan ba a kawo ta ba. Wannan hadisi bai zancen min kin ba, dan shi ya kama min dan ka fahimce min kin. Sai ce hadis Abi Huraira, da hadis Abi Huraira bi sanadin da'if wa zada illa yawm al-jum'a, sanadin sa da'ifi ne, sai ya ƙare a cikin sa illa yawm al-jum'a, sai ranar juma'a kawai. An gane ranar juma'a? Ranar juma'a ne kawai, ko ma ba ta yi zawali ba ka iya sallah. Rana ko ba ta yi zawali ba, kana zuwa juma'a ba?
Ka san lokacin ta yi zawali ko ba ta yi? Ka taɓa lissafi wannan abu? Wannan abun bai zuwa ma cikin kai. Ba an ce rana kakke sallar sai rana ta yi zawali ba? To ka taɓa zuwa juma'a ka wannan lissafin? Ba ka taɓa. Babu wanda ya taɓa ta yi sallar juma'a misali ya yi wannan lissafin, ya ce sai ya tsaya rana ta yi zawali tukunan zai shiga masallacin ma ya yi raka'atai ne ya zama. Baka wannan lissafi. To dai shi nan ga illa yawmul juma'a, sai ranar juma'a. An keɓance ban da ranar juma'a. Kenan ranar juma'a ko tana tsakiya maka iya yin sallah. Idan ka shiga masallaci ake ne ranar juma'a, ka zo ka shiga masallaci ka tabbatar cewa ma tana tsakiya ba ta yi zawali ba, to lokacin shari'a ta baka dama ka yi sallah raka'atai ne ka yi zaman ka, ba laifi. Wa kaza li Abi Dawud an Abi Qatada nahwu. Za mu zo akan fa'idodin wannan hadisin. Malik ya ce dallat al ahadith mutaqaddima, hadisai wanda suka gabata sun nuni ala anna awqatin nahi salasa bil ikhtisar, lokutan da shari'a ta shar'a ta ma hani akan cewa ka yi sallah a cikin su guda uku ne, a taƙaice a dunkule guda uku ne. Sai ce wa khamsatun bil busti, idan kuma za ka ware su ne ka shunhuɗa su misali lokutan guda biyar, guda uku ne a taƙaice a dunkule, amma idan ka ce za ka fayyace su guda biyar ne. Za mu zo a kansa. Na farkon min salatul fajr ila tulu'i shams wa irtifa'iha, daga sallar asuba, bayan sallar asuba ko har zuwa hitowar rana har ta daga ko, shari'a ta ma hani ke sallah a ciki. Wa bil busti, wannan shine ɗaya ko, amma idan bil busti waqtan, amma idan fayyace su zaka yi lokaci lokaci guda biyu ne ko. Min salatul fajr ila tulu'i shams, nan zaka tsaya. Shari'a ta ma hani ke yi sallah daga sallah asuba har zuwa hitowar rana, sai ka tsaya nan ko. Na biyun ha wa min tulu'iha ila irtifa'iha, idan ma ta hito sai ta daga sama ko, ka gan lokaci biyu aka samu ko. Bayan sallah asuba an samu lokaci biyu, daga sallah asuba har zuwa hitowar rana ɗaya, daga hitowar rana sai ta daga sama biyu, shine ba su cikin. Yanzu mun samu ɗaya ko biyu muka samu? Ga ɗayan ga biyun, to ba matsala. Na farkon kenan. Na biyun min salatul asr ila ghurubi shams, tun ba sallar asar har zuwa faduwar rana ɗaya ko, mun samu ɗaya yanzu. Idan muka haɗa shi da wancan biyu, ha biyu ko uku, wancan na farkon ne ke cewa min salatul fajr ila tulu'i shamsi, yawwa wancan guda ne, tun sallar asuba har zuwa fitowar rana ɗaya ko, bayan sallar la'asar har zuwa faduwan rana biyu ko, amma idan bilbusti ne sai ce waqtan, lokaci guda biyu ne. Min salatul asr ila shuru'iha fil ghurub, daga sallar la'asar har zuwa faduwan rana ɗaya ko, wa min ghurubiha ila an yatim, zuwa faduwan ta har cewa ta faɗi ta idasa faɗuwa biyu ne ko ba biyu ne ba, zuwa ga faduwanta har zuwa ga ta idasa faɗuwa, ta faɗi gaba ɗaya ta ɓace gaba ɗaya. Yanzu idan tana nan ta kusa faɗi, kaya sallah? Ba ka sallah ko? Sai ta idasa yawwa tun sallar la'asar sai ta zo wajen mi wajen faɗuwa. To daga in ta zo wajen faɗuwa kuma za ka yi sallah ko ba ka yi? Sai ka bari, ai biyu ne. Yanzu an gane biyu ne, lokaci biyu na wasu sana ba su gane ba. Ka gane zancen nan? Ba gane ba ko? Akwai da bai gane ba. Daga sallar la'asar har zuwa faɗuwanta ta yi ƙasa, ta yi jajjajaja wannan, ai ɗaya muka samu ko? To daga nan za ka kama, ba ka yi sallah ai, daga nan ma ba ka sallah, lokaci na biyu kenan sai ta faɗi biyu ko? Biyu aka samu. To shi ne bilbusti guda biyar ne, idan za ka dunkula su guda uku ne. To yanzu mun samu huɗu ko? Na uku shi ne iza qamat ash-shams fi wast as-sama ghayra ma'ila jihat al-mashriq wala jihat al-maghrib, idan rana ta tsayu ta kahu tsakiyan sama ba ta yi zawali ba kenan, kenan biyar ko? Yawwa, idan za ka shimfiɗa su guda biyar lokuta, idan kuma za ka dunkula su guda uku ne, daga bayan sallar asuba zuwa fitowar rana ɗaya, daga bayan sallar la'asar zuwa faɗuwar rana biyu, kuma azahar kuma sai ta yi zawali.
Uku ne ko uku ba ne? Yawa, amma idan zaka buɗe suwa, fayyace su, a guda a biyar ne, guda biyar ne. Idan zaka fayyace su guda biyar. Na tsakiyar rana guda ɗaya ne kawai.
Shi an ce bai wuce bai wuce
Yawwa. Dan shi wa'ansu, na'am. Dan shi wa'ansu littafai sai ka samu lokuta biyar, wa'ansu sai ka samu uku, duk ɗaya ne. Na uku kawai fayyacewa ne aka yi. Asalin uku ne aka fayyace suka zama biyar. Wa qad dalla, na'am.
Ni wannan na tsakiyan nan gaskiya na sha chronometer, yana wuce minti.
Yana mishi minti nawa?
Yana wuce minti guda Na tsaka.
Minti nawa? Minti 5.
Yana dai wuce minti guda.
Yana wuce, yana wuce. Ban ce minti guda ba ne ba. Akwai 'yan mintuna da bai jima, minti 5 haka. Bai wuce minti 5 ya ce. Minti 5 ba minti 1 ba. Almuhim ne bai jima ne, shine ake ne. Bai jima. In ka bashi minti 5 yawancin in ma jimawan ne ya wuce, ya zawali. Malik ce fil ahadith li ala nahi an as-salat fi hadhihi al-awqat wa annaha la tasihhu. Hadisan nan suke nuni cewa an yi hani yin sallah a wannan lokutan ko idan ma ka yi sallanka bata inganta ba. To Malik ce wa qad haml jumhur zalika ala salati an-nafl al-mutlaq allazi la sababa lahu. Jumhurin malaman sun ɗauka wannan hanin akan nafilfili ne wanda ba su da sababi. Nafila kawai haka. Kawai kayan niyyar yin nafilfili sai ka tashi kai kawai da sonka. Wannan shine ake hani akan su. Wa annahu la yasih fi hadhihi al-awqat akhazan bil umum alladhi dallat alayhi ahadith an-nahy. Wa qad ikhtalafu fi jawaz salawat zawat al-asbab. Kenan sai suka samu saɓani. Ba su samu saɓani ba a salloli wadda ba su da sababi. Nan babu saɓani. Duk sallan da za ka yi a wannan lokaci idan dai ba sababi ba gare ta ba, to wannan sallar babu ita. Ka yi ma laihi, za a kama ka da laihi ma. Nan ba saɓani sam sam, malamai sun yi ittifaq akan haka. Amma matsala inda suka samu saɓani fi jawaz salawat zawat al-asbab, yin sallah wadda suke da sababi, wadda aka rataya su da sababi, ka tahiyyatul masjid, ya kama misali, kaman gaisuwa masallaci misali. Yanzu me hukuncin mutum ya shiga masallaci a wannan lokutan bayan la'asar? Shi zai tahiyyatul masjid ya zamma ko bai? Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza dakhala ahadukum masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Idan ɗayan ku ya shiga masallaci to kai ya zamna. Hani aka mai, umarni aka bashi ko hani? Fala yajlis, an mai hani cewa kai ya zamna ko sai ya sallar rak'atayn, hani aka mai. Kina idan ya zama ya lihi. To idan aka ɗauka mutum a wannan lokutan ne ya shiga wannan masallacin, ya zai? To sai aka samu saɓani tsakanin malamai. Za mu karanta saɓanin. Malam dai a nan ya kawo mana misali, ya ce ka tahiyyatul masjidi, kaman gaisuwar masallaci ko wa raka'atai alwudu, da raka'a guda biyu idan mutum ya arwalla ko, wa salatul kusuf, da sallan kusuf, wa salatul janaza, da sallan janaza. Sallan janaza an yi zancen shi a wannan hadisi, sallan gawa ba yi zancen sallan gawa, zancen me aka yi? Bunnin gawa aka yi, kan mutum ya haɗa abu biyu. Yawwa, to ya halatta a yi sallan gawa ko bai halatta ba? Wa qada'il witri liman nasiya aw fatahu, da ramka sallan witri ga wanda ya manta ko wuce shi ne lokacin da ya wuce shi. Wa salatu istikhara, da sallar istikhara, akwai sallar istikhara wa nahwu zalik. Me ya salatu istikhara? Wa zai ba mu bayani? Na'am, na'am, na'am.
Jabir radiyallahu anhu.
Aiwa.
كان رسول الله صلى يعلمنا الاستخارة كما يعلمنا السورة من القرآن.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli alaihi. Aiwa, akwai sallah a ciki?
Yace tarka rak'atayn.
Tarka a ciki.
غير صلاة.
Aha.
يعني غير صلاة
Mafruḍa tabbas. To wannan shine salatu istikhara. Idan ka yi niyyar yin istikhara sai ka sallar rak'atayn, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu. Sai ka sallar rak'atayn, sai ka daga hannu, sai ka yi istikhara ke. Shi ne ce ka salatu istikhara ana. Yace wa nahwu zalika ala qawlayn, sun yi saɓani idan wa'annan ne suka gitto a wannan lokacin, to yin su za a yi ko ba a yin su za a yi? Sai malamai suka samu saɓani tsakanin junansu akan zantotuka guda biyu. Al-awwal, Zance na farko, jawazu fi'li zawat al-asbab fi awqati an-nahi. Ya halatta mu yi wa'annan sallah wadda ake cewa zawat al-asbabi a lokutan da aka muna hani. Wa hadha qawlu Shafi'i, Imam Shafi'i ya ta akan wannan zance. Wa ikhtaraha ba'd al-Hanabila, wa ansa Hanabila ma sun ta akanta, wa Ibn Aqil wa Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah wa Ibn Qayyim. Al-muhim wadda ka sani a nan Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim duk sun ta akan wannan ra'ayi na farko cewa ya halatta a wannan lokuta idan ka shiga masallaci ke sallar raka'atayn kakka zama. Bayan sallar asuba mutum ya shiga masallaci, ba kana zamne a masallaci ka hita ba ka dawo ba, wannan ba shi ake nihi ba. Duk wanda yake zamne a masallacin ya hita saboda wace biyan buƙata misali ya dawo, ba sai ya sallar raka'atayn ba, zama zai, zama zai. Wannan Sheikh Abdul Muhsin ya ba da wannan fatawa. Na'am.
Da ka ce hammam ka dawo.
A'a, sai dai idan ka arwalla a can ka shigo ne saboda kai sallah, saboda kai sallami na arwalla, yawwa. Amma ka yi ta kai telefon, ka yi ta ka sha ruwa, ka yi ta ka tufa miyau, ka dawo, ba sai ka sallar ka ta zamana.
Suke itikaf misali.
Eh.
Kamar yanzu can Nuru ya tafi hammam ya dawo, ba sai ya yi ba.
Ba a'a, sai saboda ya arwalla yayi raka'atayn saboda mi sallan arwallan da ake. Ai ya kama ka ita ne shi raka'atayn wudu.
Ina so in gane.
Na'am.
Ba ta arwallan ba. Ta tahiyatul.
Ta tahiyya yanzu a ɗauka cewa ba arwallan ba ce yi ba, ya hita ne ya ji ya dawo, ba zai yi ba da arwallan shi ne ta farkon. Yanzu amma mustahabbi ne ya sallah saboda waccan arwallan da yi yana da lada akan mi na ga.
Wancan sharaɗin ta daban. Ni yanzu ta tahiyatul masjid ne.
Yayi saboda ya arwalla, saboda ya arwallan kawai, yawwa shi.
A matsayin ina so jama'a ku gane. Ina so ne in gane.
Yawwa.
Kama abu ne guda biyu suke daban. Akwai in kai arwalla shi ma daban ne.
Yawwa.
Tahiyyar ni zancen
Ba tahiyatul masjid yanzu shikenan, ba tahiyatul masjid ba, ta raka'atul wudu zai shikenan, ya raka'atul wudu ya zauna. Eh, ba tahiyatul masjid.
Yawwa, shine.
Ah, na'am, tunda bai ja lokaci ba, amma idan ya ja lokaci mai yawa wannan dole idan ya zo ya yi raka'atain ya zauna. Amma saboda ɗan lokaci kaɗan wanda za ka yi ta ka dawo ba sai ka yi ba. Raka tahiyatul masjid. Allah a'lam. Sai ce ikhtaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah kenan zawat al-asbab, salloli masu sababi kamar tahiyatul masjid ko abin da ya kama da haka, mun karanta su ko sallah idan mutum ya arwalla ko raka'atul wudu ake ce musu. Wannan ko da lokutan hani ma idan ka yi su ya halatta. Wannan Ibn Taymiyyah ta akan wannan da Ibn Qayyim sun kafa hujja ne da hadisi la salata ba'da subh, sai ce wa ma fi ma'anahu min al'am ghayr mahfuz, da abun da zai kunsa wannan ma'anansa ya kunsa cewa shi am ne ba mahfuz ba. Hadisi am ne, la salata ba'da subh hatta tatlu ash-shams. Wannan hadisi ne am ya shahi kowace sallah ko, amma sai ya ce wannan ghayr mahfuz, ba yi aiki da shi wannan hadisin ba akan haka, akan zahirinsa. Shi ne ghayr mahfuz. Idan ka ji an ce ghayr mahfuz to ba a yi aiki da shi ba akan zahirinsa, sai da aka haɗa shi da wasu hadisai. Li'annahu qad dakhala at-takhsis, ya ce akwai hadisi wanda suka khassasa shi am ne, akwai da suka keɓance shi ban da su. Sai ya ce maka man nasiya sala falyusalliha idza zakarha, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya mance sallah yaushe zai yi ta? Lokacin ya tuno ta. To ka tuno ta bayan sallah asuba sai ka yi ta. Ka tuno sallah isha'i bayan sallah asuba, yin ta za ka yi. Kenan dan shi malamai suka ce akwai zawatul asbab ban da su, amma na filfil wadda kawai haka da ganin daman ka kawai kai nafila shine ake hani akan su, ban da zawatul asbab. Ya kawo na hujja sosai a nan ga, ba sai mun karanta duk hujjojin ba, wannan ya ishe mu. Alqawlu sani, zance na biyu, annahu la yajuz fi'l zawatul asbab. Suka ce zance na biyu suka ce bai halatta ba ma a yi zatul asbab ko zawatul asbab a wannan lokutan bai halatta a yi su ba. Wa hadha mazhab Hanifiyya wal Malikiyya, wannan Ahnaf suka tayi da Malikiyya, mazhab Malikiyya haka ya ce a kansa cewa ko da tahiyatul masjid idan ka shiga masallaci a wannan lokutan ba za ka yi su ba. Dan shi Malikiyya yanzu ba su saba da wannan sallolin ba, Za gan ba maliki ya shigo masallaci ba zai sallah rak'atayn a wannan lokaci, sai ya zaman shi. Su da ba su san tahiyatul masjid, yawancin su sun jahilce shi. Balantana kuma a wannan lokutan ba sa yin su. Da sun shigo ma zama suke. So shi lokaci ne wanda an yi hani a kansa. Sai ce wa hadha mazhab hanifi wal Malikiyya. Sai ce wa fi ruwata anhu istisna ba'd salawat واستدلوا بعموم أحاديث النهي عن الصلاة في هذه الأوقات. Sun kafa hujja ne da mi hadisai da suke hani akan wannan, akan sallah a wannan lokutan kawai. Sai suka ce anna ahadisin nahi aqwa, wa suka ce saboda hadisin wanda suke hani sun yi ƙarfi. Fa ina qad balagat hadd at-tawatur kama jazama bizalika at-Tahawi wa Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Amma dai wal qawl awwal azhar, zance na farko yayi inganci li quwwat dalilihi. يضاف إلى ذلك أن ذوات الأسباب تفوت بفوات أسبابها إذا أخرت عن وقت النهي. Su me yasa aka ce kai sallan zawatul asbab? Saboda su wucewa suke, salloli masu lokaci, gajeren lokaci, wucewa suke. To dan shi aka baka daman cewa ka yi su. To wannan fa zance yayi inganci. Idan zawatul asbab ne, ko da lokacin hani ne ma mutum ya yi su, ko da lokacin hani ban da su a ciki. Amma salloli wanda aka yi hani a kansu su ne salloli wanda kawai da niyyarka kawai ka yi su, da gan damanka ka yi nafila, bai kamata ba, bai halatta ba. Na'am, lokaci yayi ne ko? To sai mu tsaya nan, sai sati mai zuwa sai mu ci gaba insha Allah. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.